Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan tashar ta mai albarka. Kamar kullum kuma kamar yadda aka saba, mai sauraron mu. Tabbas a cikin wannan shiri namu na yau akwai labaran wasannin ƙwallon ƙafa masu zafi, musamman labarai da suka shafi manya-manyan ƙungiyoyi kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Manchester United, Arsenal, Liverpool, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ma sauransu. Duk a cikin wannan shiri namu ne, mai sauraron mu, idan kuka bi mu daki-daki, to tabbas za mu warware muku zare da abawa dangane da abubuwan da suke faruwa. Abin da muke so da ku kawai, mai sauraron mu, idan wannan shine ya kasance farkon zuwanka wannan tasha ko kuma wannan feji namu, muna fatan zaka daure ka danna mana alamar follow ko kuma subscribe, domin ku hakan tabbas shine zai baka damar samun labaranmu masu zafi da zarar mun ɗora ba tare ɓata lokaci ba a duk inda kake a faɗin duniya. Idan kuma ka jima, muna fatan zaka ba mu gudunmawar danna mana like ko comment ko kuma share, domin hakan shi ke ƙarfafa mana ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode. To mai sauraron mu, tabbas a cikin wannan shiri namu ne za mu fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United don mu ji wani da ake toyawa. To mai sauraron mu, dangane da batu akan wasan da ƙungiyar ta gwabza gumi tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich, wanda tabbas za mu iya cewa wannan nasara da ƙungiya ta samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich ta samu ƙarin matsayi, a inda daga gurbi na 15 ta tsallako zuwa gurbi na 14 da point 33, wanda za mu iya cewa kan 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 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tana da maki 33, haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ita ma tana da maki 33. Tabbas mai sauraron mu, dangane da wasan da aka gwabza, tabbas fa za mu iya cewa wannan wasa fa ya bada abin mamaki. Duba da yanayin salon da Ruben Amorim yau wannan wasa. Mai sauraron mu, kai ka ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta iya rashin nasara. Ku duba ku ga yadda wasan ya kasance. Wanda alamu suke nuna cewa tabbas fa in dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ci gaba tafiya a haka, to tabbas fa za a iya fara samun canje-canjen da ake mafarkin samu a wannan ƙungiya. Kai mai sauraron mu, duk da cewa ɗan wasa Patrick Dorgu ya samu red card a minti na 43, amma hakan bai hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United samun nasara ba. A inda ta tabbata cewa tabbas wannan ɗan wasa zai rasa wasanni guda uku, kamar wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, Leicester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Bayan nan mai sauraron mu, bari mu karkata akalan mu zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Bari mu sharhi dangane da wasan da ya gabata. Tabbas mai sauraron mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana wasa da damarta. Dalili ko shine duba da yanayin da tafiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take kasancewa. Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana yin tafiyar biri a yashi ne. Sakamakon ku duba al'amuran da yake faruwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A makon da ya gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. Me ke faruwa ne? Da dai cewa jan kati ya gudana a wannan wasa. Amma tabbas haka za mu iya cewa zagaye na biyu a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, an kuma yi raba maki. Inda aka tashi wannan wasa kunnen doki babu babu, bi ma'ana babu wata ƙungiya ta samu nasarar zira ƙwallo. Wanda tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kamar akwai yiwuwar tana neman fita dangane da tseren ɗaukar Premier League. Sakamakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta riga da ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Ku duba wannan al'amari. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wai me ke faruwa ne? Ta wani fannin, mai sauraron mu, za mu iya yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal uzuri. Dalili kuwa shine idan muka duba da jadawalin injurin 'yan wasan wannan ƙungiya, tabbas za mu iya cewa wannan ƙungiya tana cikin tsaka mai wuya, kuma ya kamata a tausaya mata, ya kamata a ce kuma ta san me ta yi. Masu sauraron mu, tabbas za mu iya cewa ta wani fannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da laifinta. Duba da yanayin kakar cinikayyar 'yan wasa ta riga da ta buɗe, kuma tabbas ta san cewa tana da matsala. Matsala ta sama da kuma sauran matsaloli. Wanda tabbas za mu iya cewa kaso 99 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya kasance matsala ce ta attacking ɗinta. Yanzu ku duba attacking ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Su Merino ne fa suke ɗan haurowa sama suna ɗan taimakawa. Babu Saka, babu Martinelli. Kawai za mu iya cewa fa yanzu su Sterling ne fa jagororin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To shin taya ma za a ci maka ƙwallo? Yanzu gashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana tunkarar kofin zakarin nahiyar Turai, a inda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV. Kowa san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV ba kan wallasa ba ce ba. Ku duba dai lissafin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG take tafiya a kai har ta zo wannan mataki. Wato ko tabba mai sauran mu, za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya kamata a ce ta tashi tsaye domin ta ga cewa fa ta salba wannan matsala ta. Sakamakon fa tabbas in aka ci gaba da tafiya a haka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta tsinci kanta inda ba ta tunani. Maganar gaskiya, ku duba al'amarin fa ku gani. Bayan nan mai sauraron mu, bari mu waiwaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mu kuma tattauna dangane da batutuwan 'yan jarida a zantawarsu da suka yi da ɗan wasa Muhammad Salah.
A inda za mu iya cewa Fabrizio Romano ya rawaito wannan labari. Kamar yadda ya bayyana cewa ta tabbata cewa an yi wa ɗan wasa Muhammad Salah wasu tambayoyi dangane da batu akan wai shin ya yake gani, shin zai iya lashe kyautar Ballon d'Or ɗin shekarar 2025, duba da yanayin namijin ƙoƙarin da yake yi a wannan kaka, Boss Champions League da La Liga da kuma sauran gasanni da ake bugawa. Wanda tabbas mai sauraron mu, idan kuka yi la'akari dangane da tafiyar Muhammad Salah fa, tabbas fa yana ƙoƙari duba da yanayin al'amuran da suke faruwa. Wanda tabbas za mu iya cewa babu shakka in dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu nasarar lashe kofin Premier League da kuma Champions League, to tabbas akwai yiwuwar babu shakka ka iya lashe kyautar Ballon d'Or 2025. Idan kuka duba lissafin tafiyar, ga ƙwallaye da yake zira, ga assist, ga kuma kofuna, to amma fa komai ka iya faruwa. Kada dai mu ja ku da nisa dangane da tambayar da aka yi masa akan batun wai shin zai iya lashe kyautar Ballon d'Or ɗin wannan shekara. A inda Muhammad Salah ya bayyana cewa yanzu dai sun mai da hankali da yaƙinin ganin cewa sun lashe kofin Premier League hatta da Champions League ɗin, kamar da yadda ɗan wasan ya bayyana wa 'yan jarida. Shin mai sauraron mu, wai ya kuke ganin lissafin? Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta iya lashe kofin zakaran nahiyar Turai? Turai ta Premier ma za mu iya cewa fa ƙarshen tika tiki tik, duba da yanayin zubar gadon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take yi wa point da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Bayan nan mai sauraron mu, bari mu waiwaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin ji wani da ake toyawa. Kamar yadda lissafi ya bayyana, mai sauraron mu, za mu iya cewa fa akwai yiwuwar tsofaffin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona su iya yin waiwaye adon tafiya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wanda tabbas za mu iya cewa ta fannin magoya baya fa suna ta murna da kuma amanna da kuma marhaban lale dangane da wannan al'amari. A inda ɗan wasa Neymar Junior ya bayyana cewa tabbas in dai har kwantiragin sa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Santos, to babu shakka fa zai waiwayo zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Idan ba za ku manta ba, a yarjejeniyar koma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Santos ya kasance ya rattaba mata hannun wata 6 ne, bi ma'ana rabin shekara. A niyyarsa idan ya gama ya dawo sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shin masu sauraron mu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, menene ra'ayinku dangane da batu akan dawowar ɗan wasa Neymar Junior zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona? Amma ta wani tsagin magoya bayan mun ɗan ji kishin kishin da ɗan wani bayanai na tashi akan batun cewa tabbas fa in dai ɗan wasa Neymar Junior ya dawo sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar akwai yiwuwar za a iya samun tangarɗa da matsaloli. Dalili kuwa shine a yanzu fa matasan 'yan wasa kamar su ɗan wasa Gavi, Pedri da kuma babban yaro Lamine Yamal. To tabbas hakan ka iya haifarwa da matasan yaran babban matsala. Duba da yanayin cewa Neymar fa ya kasance babban ɗan ƙwallo wanda ya ajiye tarihi a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ina ganin kamar da yiwuwar akwai kunya a fito ƙwallo a ce ba za a sa ɗan wasa Neymar ba. Tabbas mai sauraron mu, za mu iya cewa fa yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, idan ku duba yanayin takun lissafin ta fa ta ɗau City. Wanda hakan yake nuna mahangar lissafin cewa fa in dai ɗan wasa Neymar ya dawo sansanin wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar fa akwai damuwa. Uwa uba, kamar yadda Fabrizio Romano ya rawaito a inda wani ɗan jarida yake tattaunawa da ɗan wasa Lionel Messi. A inda ɗan wasa Lionel Messi ya bayyana cewa tabbas ba zai bar fagen ƙwallon ƙafa ba ba tare da ya dawo sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Camp Nou ba, bi ma'ana filin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Tabɗi can, ƙara ƙaƙa. Messi zai dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. So wannan ma za mu iya cewa it is possible Messi ya ce yana son Barcelona a ce ba za a karɓe shi ba, duba da yanayin tagomashi, ko kuma a ce babu ɗan ƙwallon da aka taɓa yi a duniya a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona face shi. Kuna ganin cewa wai shin idan ɗan wasa Neymar da kuma Messi suka da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya kuma goya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma goya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta sauran ƙungiyoyi, kuna ganin cewa shin haka zai haifar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗa mai ido ko kuwa? Ku gaya mana a comment section. Bayan wannan batu, mai sauraron mu, bari mu dangana zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid don mu ji wainar da ake toyawa. Tabbas za mu iya cewa fa yanzu haka fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shiga tsaka mai wuya. Dalili ko shine akwai manya-manyan wasanni da suke gabanta wanda ya tabbata a ce ta samu nasara a kansu. So kuma gashi matsalar raunin 'yan wasa na ba ta tangarɗa. Duba da yanayin wasan da za ta tunkara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da sauran wasu wasanni na La Liga kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano ga kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis. Wanda tabbas mai sauraron mu za mu iya cewa wannan ita ce babbar dama ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid inda ta tsallake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a gasar kofin zakarun nahiyar Turai. A inda wasu ke ganin cewa tabbas akwai yiwuwar inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tsallake wannan mataki, akwai alamun ƙanshin nasara ta kai wani babban mataki na wannan gasa. So amma kuma gashi matsaloli suna haifar mata, kamar tafiyar ɗan wasa Dani Ceballos, wanda tabbas za mu iya cewa fa babban al'amari ne ga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan tafiyar ɗan wasa Toni Kroos.
Tabbas za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ragewa da wannan ɗan wasa, sakamakon yaya an gani a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da sauran wasan da suka gabata. Ɗan wasa Ceballos yana ƙoƙari babu adawa. Masu sauraron mu, kamar yadda Fabrizio Romano ya fitar da update dangane da batu akan lafiya ɗan wasan, wanda tabbata cewa an riga da an yi gwaje-gwaje. Ana aka bayyana cewa tabbas ɗan wasan zai shafe watanni 2 yana jiya, wanda tabbata cewa ba zai fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ba, Atletico Madrid first leg na Champions League da Rayo Vallecano, da kuma second leg da za su fafata na Champions League da Atletico Madrid, Villarreal, Leganes, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad, Valencia, UCL quarter final, mai ma'ana kofin zakarin nahiyar Turai idan ta tsallake Atletico Madrid ɗin, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alaves, sai kuma second leg na UCL quarter final idan ta tsallake, da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao daga Getafe, da kuma idan ta samu nasarar zuwa final ɗin Copa del Rey, to haka zalika ma fa ba zai buga ba. Wanda tabbas za mu iya cewa fa akwai babbar ƙura dangane da wannan batu. Wai shi ma kuke ganin zai maye gurbin Ceballos dangane da rashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Bayan nan ga ɗan wasa Jude Bellingham, duk da shi dai ba injury ta ba, amma a wasan da za a fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da za ta gwabza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, to tabbas ɗan wasan fa ba zai halarci wannan wasa ba. Dalili kuwa shine yellow card ɗin da aka bashi. Tabbas za mu iya cewa fa akwai babbar ƙura dangane da wannan batu. Ba Bellingham kuma babu Ceballos a tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. To, ba mu san dai me ke ƙwaƙwalwar Carlo Ancelotti ba, ba kuma mu san lissafin da ya tsara ba, amma za mu gani, za mu ga lissafin zai kasance. To mai sauran mu, da haka da haka za mu ja labulen wannan shiri namu ne yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka tasha, za ka daure ka danna mana subscribe ko kuma ka daure ka danna mana alamar follow, domin hakan shine zai baka damar samun shirin da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Domin ƙarfafa mana gwiwa, daure ka danna mana like, kai mana share, kai mana comment. Mun gode da kasancewarka a cikin wannan sansani namu.